أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتاب.
الحمد لله ولي الصالحين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ونصلي ونسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha mai albarka ta Sunna, a wannan shiri mai albarka Dausayin Matasa, ina mana maraba, ina kuma wato mana barka da sake haɗuwa a cikin wannan shiri ɗin. Idan ba manta ba, a shirinmu da ya gabata dai muna ta bayani ne akan abin da ya shafi tsara manufa. Kuma mun yi bayani akan ribar da mutum zai samu a yayin da ya zanto yana da manufa tsararriya wacce yake binta a rayuwarsa. Mun yi bayani kan cewa gwargwadon yadda wato manufarka take tsare, gwargwadon yadda rayuwarka za ta zama a tsare. Kuma mun yi bayanin cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin tsarin manufarka da tsayuwanka a kanta da kuma irin nasarar da mutum zai ci a rayuwa. Duk lokacin da mutum ya zanto ya tsara rayuwarsa, to insha Allahu ana fata rayuwar za ta yi kyau kuma ta amfane shi, ta amfani 'yan uwansa, ta amfani addininsa, ta amfani al'ummansa, ta amfani duniyarsa. Amma duk mutumin da ya zanto bai da manufa a rayuwa wacce take tsararriya, to wannan mutum zai zama jangwangwam, ya zanto wa kansa abin da ake cewa liability, shi bai amfani kansa ba, balantana ya amfani wani. Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaka. Yanzu abin da nake so shine wanda ke kallo da sauraro, ina so ya tambayi kansa. Ina so ta tambayi kanta wasu tambayoyi kamar haka. Ba ina nufin cewa ta bani amsa ba ne ko ya bani amsa, amma dai ya tambayi kansa sai ya ba wa kansa amsa akan waɗannan tambayoyi ɗin. Tambayar da nake so ita ce, shin menene abubuwa guda uku? Ma'ana ka tambayi kanka ko ki tambayi kanka, menene abubuwa guda uku waɗanda na tsara wa kaina ina son in cin musu, manufofi guda uku kaɗai waɗanda nake son cimma daga nan zuwa ƙarshen shekarar da muke ciki, ko in ce shekarar da za mu shiga ciki. Yanzu kana da shekara a gabanka misali, menene abubuwan da kake son daga nan zuwa shekara ka cin musu? Guda uku kawai. Tambayi kanka wannan. Tambaya ta biyu, shin wane hanyoyi ne na tsara don cimma waɗannan manufofi guda uku muhimmai da na sa a gaba? Ban sani ba ko mai kallo da sauraro ya taɓa yi wa kansa wannan tambaya. In ba ka yi ba ko ba ki yi ba, to yanzu ki tambayi kanki kuma ki ba wa kanki amsa. Ki rubuta amsar, ki rubuta tambayar kuma ki rubuta amsar. Waɗannan manufofin za su iya alaƙa da ilimi, za su iya alaƙa da tattalin arzikinki, za su iya alaƙa da zamantakewan aurenki, za su iya alaƙa da sauran ɓangarorinki na rayuwa. Haka kai ma za su iya alaƙa da dukkan waɗannan ɓangarorin. Sake tambayan kanka ko ki sake tambayar kanki. Shin ma ni a rayuwa ina da wato wata babbar manufa da na tsara wa kaina nake son cimma daga nan zuwa shekara 10 ko 20? Ina da wannan kuwa? Sake tambayan kanka ko ki sake tambayan kanki. Wai shin dukkan abubuwan da na zo yi a rayuwa, nakan fara su ne bayan na tsara fayyatattu, tabbatattu, wato yankakku, haddadaddun manufofi? Misali, yayin da na zo zan fara kowace shekara, ma'ana zan shiga sabuwar shekara ta musulunci, shin ina tsara abubuwan da nake son cimma kafin ƙarshen shekarar? Yayin da na zo shiga sabuwar wata, Nakan tsara abubuwan da nake son cimma a wannan watan? Yayin da za mu shiga wani sati, nakan tsara abubuwan da nake son cimma a wannan satin ko ba na yi? Yayin da zan gari ya waye zan shiga sabon yini, nakan tsara wa kaina abubuwan da nake so na yi ta hanyar abun da ake cewa TDL, to do list, jerin gwanon abubuwan da nake so na gama su a yau. Nakan yi wannan ko ba na yi? Wata tambaya mai kama da wannan, wai shin me nake rasawa? Wace irin hasara nake yi a dalilin rashin tsara wa'innan abubuwa ɗin? Tsarin yini, tsarin sati, tsarin wata, tsarin shekara, tsarin rayuwa gaba ɗaya. Tambayi kanki, ka tambayi kanka, kuma da Allah ina so ka ɗauki takarda da biro ka jera wa kanka amsoshi. Wani asara nake yi a dalilin rashin wa'innan? In kuma ina yi, wani irin nasara da nutsuwa zuci da cimma manufofi masu yawa nake a rayuwa a dalilin tsari da nake yi? Shin wani lokaci ina makaranta, za a ce an ba mu hutun wata ɗaya ko wata 2. Shin lokacin da aka ba mu hutu nakan tsara abubuwan da nake son cimma a cikin wannan hutun? Ko dai kawai tun da an samu hutu, dama sunansa hutu, kwanciya nake na ta bacci ina hutawa? Tambayi kanki wannan tambayan, ka tambayi kanka wannan tambayan. Kai, duk wani aiki da na zo fara yin sa a rayuwata, nakan tambayi kaina. Misali yanzu, mutumin da yake matashin da yake shirin yin aure, ai wataƙila yakan yi maganar gina gidan da zai zauna. Yayin da na zo fara gina gidana ɗin, ina da manufa da tsarin da na yi wa kaina wanda a kansa nake son tafiya? Ko kawai tsunduma nake ciki, shikenan zan yi aure na shiga? Lokacin da zai fara neman matar da zai aura, wace manufa ya tsara wa kansa da kuma tsarin da yake son bi? Yana da kyau ka tambayi kanka. Kai, ki tambayi kanki a matsayinki na 'yan mata adon gari, wanda in ba ku ba gari, in kun yawa kuma gari yayi kyau. Lokacin da wani ya zo ya ce yana neman ki da aure kuma kika yadda, kukan zo ku zauna ku yi hira ko ku yi taɗi ko ku yi zance. Duk lokacin da kika zo kafin ku zauna ku yi zancen nan, kina yi tsara wa kanki manufar hiran da za ku yi? Kai lokacin da ka zo ka zauna da ita, kana da abin da kake so ku cimma, ko zama kawai kuke yi a yi taɗi, a yi bushasha, a yi hira a more? Babu wani abun da hiran ake so ya cimma. Eh, za a yi maganganu masu zaƙi, za a yi hira mai mazar ƙwaila, kalmomi masu sukari, masu halawa, masu ɗanɗano, masu zuma. Za a faɗi maganganu masu kyau, amma a ƙarshen maganganun zuwa ina kake so su kai ka? Akwai abin da kake so ka gina a tunanin ita matar da kake son aura? Ko hiran kawai za a yi ta yi kawai shikenan, a yi labarin ƙwallo da aka je aka kalla, a yi labarin fim ɗin Hausa da aka kalla, shikenan babu manufa. Duk tattaunawan da za ka yi da wani, yana da kyau akwai abin da ka shirya wa a zuciyanka cewa kana so a ƙarshen tattaunawan a cimma kaza. Duk lokacin da ka yi wannan, sai ya zama tattaunawar ta fi buri. Irin waɗannan tambayoyin ya kamata a matsayinmu na matasa muna yi wa kanmu, domin ya zanto rayuwarmu tana tafiya ne bisa tsari da manufa, ba kawai muna yin ta a wargaje babu tsari ba. To yanzu insha Allahu abu na gaba da za mu yi magana a kai, bayan watakila kin amsa wa kanki wannan tambayoyi, bayan kila ka amsa wa kanka waɗannan tambayoyin, abin da yanzu za mu yi shine za mu ɗan yi taƙaitaccen bayani dangane da muhimmancin, bayan ka yarda kana so ka tsara manufa, za mu yi magana akan muhimmancin rubuce manufar. Domin akwai bambanci akan ina da tunanin ina son yin kaza da kuma na zauna na rubuce wannan manufa. Da yawa daga cikinmu sun haddace maganan da ake cewa wai ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Duk abin da ka rubuce shi, duk abin da ka rubuce shi to sai ya tabbata, amma abin da ka haddace shi akwai yiwuwan ya gudu ya barka. Da haka manufar da ka tsara wa kanka idan baka da ita a rubuce to zai iya yiwuwa ka manta. Ba an ce a ƙayyade ilimi ma da rubutu ba? A yau me yasa Allah madaukin sarki ya rantse da alƙalami ya ce nun wal qalami wa ma yasturun, ya rantse da alƙalami da abin da ma alƙalami yake rubutawa? Ai saboda a nuna ma muhimmancin a rubuta abu ne, in dai muhimmin abu ne. To in ku haka ne, yana da kyau manufar da kai tsara wa kanka ka rubuce ta. Akwai binciken da aka yi a wata jami'a da ake cewa Yale University a Turai a shekarar 1955.
Wannan sun tara ɗalibai ne waɗanda wato suke shirin gama jami'a. Sai suka musu tambayoyi dangane da abin da ya shafi manufarsu a rayuwa. Shin kuna da manufa? Mecece manufarku? Waɗanda aka yi wa wannan jarrabawa ko interview, waɗanda aka yi wato bincike a kansu, aka yi wa tambayoyi, kashi 3% ne kawai na waɗannan mutanen waɗanda suke da manufar da suka ayyana wa a rayuwarsu. Wannan fa 'yan jami'a kenan, waɗanda suke shirin gama jami'a. Kawai galibin mutane suna tafiya, waɗannan kuma a Turai ma kenan, waɗanda suke muke ga kamar suna da tsari. A cikin in mutum 100 aka yi wato mutum uku ne kawai da aka musu tambaye me aka tambaye su me manufarka a rayuwa, suka ba da amsan cewa suna da wata manufar da an yadda sunanta manufa ce mai kyau. To amma sai aka ce to cikinsu kuma nawa ne a cikinsu waɗanda kuma manufan nan sun rubuce ta? Ma'ana dai kashi 97 kan kwata-kwata ba manufar, sai dai kame-kame. Amma a cikin waɗanda suke da manufar kuma sai aka to kashi nawa ne kuma waɗanda sun rubuce manufar? Sai aka samu kashi 1 ne bisa ɗari kawai waɗanda sun zauna sun rubuta manufata ita ce kaza, ina son in cimma manufar daga nan zuwa lokaci kaza. Suna da shi a rubuce kuma sun ajiye, sun rataye a wurin da kullum suna iya gani su tuna, sai suna wa kansu. To amma bayan wani lokaci sai aka bibiyi waɗannan waɗanda suke da wato waɗannan ɗalibai waɗanda suke da manufa da wanda ma ba su da manufa, waɗanda aka yi wa interview gaba ɗaya. Da aka zo sai aka samu waɗancan da suka kashi 1% waɗanda su ne suka zauna suka rubuta manufarsu, shekarun da aka zo kamar mu ce misali shekara 10 ko 20 ko wani abu makamancin wannan, da aka sake zuwa aka duba su, sai aka samu su waɗannan wanda suke da rubutacciyar manufan nan sun cimma kashi 97% na abubuwan da suka rubuta na manufofinsu nan. Ma'ana abin da wanda yake nuna mana shine in dai manufa ka zauna ka rubuta ta, ka zauna ka yi tunani, ka yi nazari a kanta, ka ɗau lokaci a kanta, ka rubuce ta kuma rubutu mai kyau yadda ake rubuta manufa, to za ka samu insha Allahu nan zuwa wani lokaci za ka samu kusan dukkan abin da ka tsara kanka za ka cimma. Amma idan baka tsara ba, baka zauna ka rubuta ka tsara hanyoyin cimma wannan manufan ba, to zai iya yiwuwa shekaru su zo su tafi, sai dai an tambaye ka ce ai ina son zama kaza, amma dai ba za ka cimma wannan manufan ba. Banda binciken da aka yi a wancan university, akwai wani bincike makamancin wannan da aka yi a wata jami'a da ake cewa Harvard University, ita ma a Turai. Su ma dai sun samu ɗalibai ne da suke shekaran ƙarshe, aka samu ɗalibai 100 cif cif, sai aka musu irin wannan gwaji. Cikin ɗalibai 100 ɗin nan aka ce ana so a ga wato menene manufarsu. Duk sun ce suna da manufa, amma manufofin sai aka samu manufofin kashi biyu ne. Wasu suna da wato manufa wanda suka haddade, wato hadaf muhaddad, wato abin da ake cewa specific vision. Kashi ɗaya kuma su suna da manufa amma wanda yake is not specific, kawai a sake yake. Misalin adadi da manufa wanda yake specific shine manufan da yake qabilun lil qiyas, shine measurable, zaka iya gwadawa kaga ka cin masa ko baka cimma ba. To irin shine misali a cewa mutum, a tambayi misali dangane mutum dangane da kuɗi, a ce masa me manufarka dangane da tattalin arzikinka, sai ya ce ina so insha Allah daga nan zuwa shekara 10 a ce na mallaki miliyan 100 nawa, naira miliyan 100 ko saifa miliyan 100 ko dala miliyan 100 ko riyal miliyan 100. Kaga wannan ya faɗi abin da in shekara 10 ta zo za a iya gwadawa a ga shin yana da 100 ne ko bai da 100, shine muhaddad. To amma wasu kuma da aka tambaye su dangane da misali abin da ya shafi misali mai suke so su tara na kuɗi, sai su ce a'a mu muna so mu yi kuɗi. Kaga wani abu ne da ba za a iya gwadawa ba. To binciken sai bayan shekara 10 da aka zo aka samu, sai aka samu waɗannan matasa waɗanda suke da manufa ƙayyade. Bayan shekara 10 sai aka samu, aka zo aka haɗa yaran guda 100, tunda magana ce ta kuɗi ake yi, tunda su duniya ce wanda ya alamu da zahirin min alhayatid duniya.
Sai aka samu da aka haɗa yara guda 100, sai aka duba me suka mallaka na kuɗi gaba ɗaya su 100 ɗin. Sai aka samu kashi wato su 10% su ne wanda dama sun rubuta abin da suke son cimma kuma sun faɗi ƙayyadadden kuɗin da suke so su tara. To wannan kashi 10% sai aka samu su suka mallaki kashi 96% na kuɗin da mutum 100 nan suka samu. Ma'ana su 100 ne, amma idan suna da biliyan 100, to yara 10 su suka mallaki biliyan 96. Wa'innan 10 waɗanda su ne suke da ƙayyadajjiyar manufa mai tsari. Me wannan yake nuna mana? Shine ka tsara manufarka mai kyau kuma ka rubuce ta, kuma ya zanto kana da ita kai tsaye, ka san me kake son cimma, ba wai kawai a dunƙule take kana so, kamar yadda yawanci matasa ya ce maka, me kake so? Burina shine in taimaki addini. Ai to ai taimako addini ne da yawa. Specifically gaya mana wani irin taimako kake so kai wa addini. Ko mutum ya ce ai ina so in yi kuɗi. A to wani irin kuɗi, nawa kake so ka mallaka? Kana so ka zama kamar Bill Gates ne, ko kana so ka zama kamar Dangote ne, ko kuma kana so dai ka samu na cefane a gidanka? Dole ya zama kamata kana da tsari. Sannan in ilimi ne, kana so ka zama professor ne, ko kana so ka zama doctor ne, doctor me yana da kyau ka yi, wanda insha Allahu shine za mu yi bayani mai faɗi a kansa idan Allah ya sa muka dawo.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن.
To muna ta bayani dai akan wato yadda manufarka ya kamata ka rubuce ta, ka tsara ta. To abin da za mu yi magana yanzu a kai shine abin da muka ɗan fara bayani a kai, shine wasu abubuwan da ya kamata ka yi la'akari da su wajen tsara manufarka. Wani sifofi ne ya kamata a ce manufarka suna da ita, manufarka tana da su? Sukan ce dukkan manufar da za ka tsara ya kamata ta zama wato abin da da turanci suka ce masa SMART, shine harafin S da M da A da R da T. Na farko S ɗin nan yana nufin specific, shine abin da a baya muka ce muhaddad, ya zanto yana da wato wani abu ne wanda ka yanke manufar. Misali, kamar yadda muna ambata a baya, za ka samu misali yanzu wata ƙungiya ta addini tana so ta yi wato abin da ake cewa launching ko gidauniya, taro na gidauniya na neman wasu kuɗaɗe da za a je a aikin da'awa. To kaga ba zai zama daidai a ce ƙungiyar tana so ta nemi kuɗi ne, a tara mutane a ce ana so a nemi kuɗi ba. Ya kamata ya zanto wato manufa, tunda kuɗi ake so tara, ya zanto akwai specific wani kuɗi, wani amount wanda yake muhaddad, an ƙayyade abin da ake nema. Misali mu ce muna neman miliyan 10 ko miliyan 30, to ka riga ka ƙayyade. Idan ɗalibi ne yake so ya taimaka wa addini, kar ya ce wai ni burina in taimaki addini. A'a, ka ce kana so ka ba da gudumawa wa addini a fannin abu kaza. Wannan shine kana da specific. Abin da yake specific, ba taimakon addini. In ka zauna kai karatun Alkur'ani ma ka taimaki addini, saboda me? Saboda ai kayi addini. Amma abin da ake so shine ka ce a'a, ni gudunmawar da nake so in bawa addini shine ina so insha Allahu ya zanto na ba da gudumawa wajen musulunta mutum 10,000. To wannan ka yi zama specific. Kana so ka zama mai ilimi, a'a, ina so in zama shahararren farfesa na tattalin arzikin musulunci, professor of Islamic economics. Mana kana kai specific ne. Ina so in yi kasuwanci ne, to ina so in zama ɗaya daga cikin mafiya shahara a kasuwancin abu kaza.
Cikin mutum uku wanda suka fi fice, kana zama specific. Wannan dai shine abu na farko. Abu na biyu shine zama measurable, shine M. An ce S a can, nan M, measurable. Abin da za a iya gwadawa shine qabilul lil qiyas. Za a iya gwadawa a gani ka cin masa ko baka cin masa ba. Mutumin da ya ce yana so ya taimaka wa addini, to ya za a san ya taimaka wa addini ko ba a sani ba? A san kimar taimakon da yawa addini. Mutumin da ya ce yana so ya yi kuɗi, ya za mu gane ya yi kuɗi? Mutumin da ya ce yana so ya yi kaza. Amma idan ka ce kana so aƙalla daga nan, kamar yadda muka ambace wasu a baya, yana so daga nan zuwa shekara 10 a ce yana mallakan gidaje guda 1000 ko miliyan kaza, ko yana so a ce kafin shekara kaza ya haddace hadisai guda 50,000. To kaga idan shekara kaza suka zo, za mu iya gwadawa mu ga ya haddace 50 ko bai haddace 50 ba. To ya zanto abu ne da za a iya gwada shi. Ita burinta tana so a ce ta ba da gudummawa wajen tarbiyya. Tarbiyyan yara nawa? Wace irin tarbiyya? Ina so a ce na haihu. Haba malama, haihuwa? Ki zama specific mana, kuma abin da za a iya gwadawa. Ina so a ce na ba da tarbiyyan an samu 'ya'ya guda biyar waɗanda suke likitoci ne masu kishin addini, na musu wannan tarbiyyan. To wani abu ne da za a iya gwadawa. Ya zanto abin da za ki yi za a iya gwada shi. Abu na uku shine ya zama A, achievable. Abin da ka san za ka iya cin masa, kin san za ki iya cin masa. Kamar yadda muka yi bayani a baya, manufarka ta zanto abin ka san kana da baiwar yin abun, kuma ka san kana da hanyar yin abun, kuma ka san abun mai yiwuwa ne. Yanzu misali mutum a ce ma me burin ka, ce wallahi burina ina so in zama shugaban ƙasar Najeriya ne gobe, kuma yana nan ko primary school bai gama ba mai kyau. Kaga wani abu ne da ba zai yiwu ba. Ko mutum ya ce shi burinsa tsabar kishin ya taimaka addini yana so ya zama annabi, sai mu ce ayya, wani abu ne ba zai yiwu ba, annabci kan an rufe shi. Ma'ana dai ka duba abin da ka san zai yiwu, kar ka ɗebo abin da faɗi kuma wanda ya wuce ka san abin da ba za ka iya ba. Ka tsaya cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya maka baiwa a kansa. Sannan abu na huɗu shine ya zama R, relevant. Relevant shine ya zanto wannan abun yana da amfani, yana da dacewa da wato abubuwa da yawa. Ma'ana ya dace da manufofinka a rayuwa, ya dace da addininka, ya dace da al'adanku, ya dace da wato buƙatun al'ummarka. Yarinya mace a ce miki me kike so ki, sai ta ce tana son ta zama shahararriyar 'yar rawa, sai mu ce ayya, ai mu a matsayin mu na musulmi baki da manufa, hasali ma gara ma baki yi ba, saboda bai da wani amfani a wajenmu. Ko saurayi a ce me kake so ka zama, ya ce wallahi yana so ya zama wato shahararren shi ma watakila mawaƙi, mawaƙin kuma na disco. Sai mu ce maka ayya, wannan ai a addinance ba ma buƙatansa. Mana ka nemo abin da har ga Allah ka san al'ummarka tana da buƙata zuwa gare shi. Wannan kuma zai lizinta ma ka yi ƙoƙari ka san meye al'ummarka take ciki. Domin duk abin da za ka yi kar ya zanto kawai kai burin kake duba, ka duba al'ummarka, ka duba addininka, ta yaya zai amfana. To sannan kuma abu na ƙarshe shine ya zama time dimensioned, an haddade masa lokaci. Da haka idan mutum manufa ce ta ilimi ya ce ina so insha Allahu in zama profesa na tafsirin Alƙur'ani daga nan zuwa shekara 20. Ka ba wa kanka lokaci. Ina so insha Allahu in zama mai digiri uku, digirin digirgir wato PhD, doctor, akan abin da ya shafi tarihin musulunci, ko akan abin da ya shafi mathematics, ko abin da ya shafi physics. Ya zanto kana ba wa kanka lokaci cikin duk abin da ke son yi. Burina ina so in haddace Alƙur'ani daga nan zuwa shekara 2. Ka ba wa kanka lokaci, domin idan ka ba wa kanka lokaci, to nan ne kuma za ka karkasa lokacin a bisa wato yadda manufar take, sai ka ga lokaci ya yi wanda insha Allah ka riga ka cimma wannan abun. To waɗannan dai suna cikin abubuwan da ya kamata a ce muna la'akari da su A lokacin da muke tsarawa kanmu manufa. Daga lokacin da muka fara bayani akan abin da ya shafi tsara manufa zuwa yanzu, mun ambaci abubuwa masu yawa. Mun ambaci muhimmancin manufar, mun ambaci wato muhimmancin tsara ta da yadda ya kamata a bi wajen tsara ta. Musamman mun yi magana akan sifar yaya manufan ya kamata ta zama a wannan shiri da muka yi a yanzu. Mun yi bayanai mai yawa, mun ba da misalai na magabata wanda ya zanto suna da buri mai faɗi wanda manufarsu ba a takure take ba. To a yanzu abin da zan so mai kallo na da sauraro na yayi shine, ina so don Allah daga nan zuwa lokacin da za mu sake haɗuwa a shiri na gaba, ka ɗauki ko ki ɗauki takarda da biro, ki zauna ki yi wani abun da suke cewa wai mind mapping. Dukkan burace-buracen da kike da shi da kuma wanda kake da shi dangane da rayuwa, waɗanda ya shafi rayuwarka ta addini ko ta ilimi ko ta tattalin arziki ko ta iyali ko ta siyasa ko ta me, ka ɗauki takarda da biro ka yi ta rubuce su. Duk abin da ka tuna kana son cimma, ka yi ta rubuce shi, ka yi ta rubuce shi, ka yi ta rubuce shi. Idan ka tara, zai mana amfani insha Allahu a darussan da za mu yi a nan gaba. Idan kuma ka rubuta, yana da kyau ka zauna bayan ka rubuta ka ajiye, ka samu, in kai mai aure ne, ka samu matarka, iyalinka, in ke mai aure ce, ki samu mijinki, ku zauna ku tattauna. Waɗannan abubuwan da muka ambata a baya wanda ya kamata a yi la'akari da su wajen tsara manufa, shine abin da ya shafi me kike sha'awa, me ke burge ki, sannan kuma me kake ko me kake sha'awa, me ke burge ka, sannan wani baiwa kake da shi, sannan kuma kana da hanyar cin masa. Ka zauna, ki zauna ku tattauna da wanda ka fi ƙauna, wanda yake son ka kake son sa, kuma mutumin da ya san baiwan da Allah ya maka. Ka zauna, ki zauna ku tattauna da shi, su gaya maka wasu abubuwan da suka sani nan gane da baiwanka, domin ka zauna kai mana list na waɗannan wato manufofi a baiwan da Allah ya maka. Sannan ku zauna ku tattauna menene abin da ya shafi weaknesses, rauni, abubuwa na rauni da kake da shi. Wannan insha Allahu zai ba da gudumawa mai tsoka a abubuwan da za mu ci gaba da tattaunawa a kai dangane da abin da ya shafi wato tsara manufa a rayuwarka ko a rayuwarki na matashi. A yanzu insha Allahu ina so in ƙara gaya mana cewa a darasin da za mu yi na gaba insha Allahu za mu zo da watakila tambayoyi waɗanda za su da kuma tsari da hanyoyi wanda ina so ne daga nan kafin mu ƙarisa darussanmu na tsara manufa, ina son duk wanda yake bi na a wannan shirin insha Allahu ya zanto ya ɗauki takarda da biro ya tsarawa kansa manufa wacce yake son cimma nan zuwa shekaru kaza. Kuma ina so ya amfani da ilmummukan da muka ambata da wanda insha Allahu nan gaba za mu ambata. A ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan shirye-shirye na Dausayin Matasa da kuma tattaunawa da muke akan abin da ya shafi tsara manufa. Allah ya sa albarka cikin abin da muke faɗi. Allah Maɗaukin Sarki kuma ya sa wannan darasi ya zanto wani sabon shafi zai buɗe mana a wajen abin da ya shafi ci gaban matasanmu a wannan nahiya tamu ta Afirka inda ake magana da yaren Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي.
All across ocean and